الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Har wa yau dai muna cikin tafsiri na garaib da mushkilatu na wannan ainihin dogon hadisi na sifofin manzon Allah. Wa hakahu Ibn Duraid. Ibn Duraid ya hakaito wannan karatun da muka yi baya wancan satin, kamar ainihin wala'allan lafza masihu bisin wa fathul mimi bi ma'ana arid, kama waqa fi riwayatul ukhra wa hakahu Ibn Duraid. Shine wannan. Wal karadisu, abinda ake ce ma karadis, domin manzo Allah subhanahu wa ta'ala an ce bahamul karadis, abinda yake karadisu ru'usul izami, kan gababuwa, nan karadisu ne, nan karadisu ne, duk mahaɗa nan karadisu ne. Duk inda ainihin ƙashi zai zo da ya haɗu da ƙashi, to kowane na a ce mai karadisu, nan karadisu. Wa huwa mislu qawlihi fil hadith al-akhar, misalin irin wannan yayi daidai da a cikin wani hadisi da yake cewa jalilul mushashi wal katidi, manzala mai girman mushashi wal katidi ne. To al mushashu da al katidu ma'ana karadisu ne, illa iyaka kawai inda aka sha bamban, inda bambancin yake, abin da ke mushashu rusul manakib, nan da wannan gabai da wannan gabai, nan ba kashi bane ba, nan ba kashi bane ba, to shine mashash. Abin da ke katidu mujtami'ul kaffain, ina tayan hannu ya haɗu, ma haɗa tayan hannu nan, to ga ai duk abu daidai ne, ya dina da ma'anar karadisu din. Wa shasul kaffaini wal qadamain, manzon Allah mai gwaɓin kayan hannu ne ko mai gwaɓin tafuffukan ƙafafuwa ne. Abinda ake ni da wannan lahimuhuma, hannun manzon Allah na da nama, ƙahar manzon Allah tana da nama sallallahu alaihi wasallam, ba kyamusassu bane ba. Hannun manzon Allah ya cika da nama, amma kuma ba babban hannu bane gwabe bai haka, a'a, yayi dai mulmul da nama, shi ba naman bai yawa ba kuma naman bai kaɗan ba. Wazzandani, a da ainihin damutsa, abinda ke zandanu azandu a zama zira'aini, wannan ƙasusuwan guda biyu na zira'i, wannan zandu ne, wannan zandu ne, to an haɗa su a ce azzandan. To manzo Allah ya ce Allah mai gwaɓin ƙashin zira'i ne. Wasailul atawab, in an ce manzo Allah sa'ilul adrafi ne, ma'ana sa'ilul adrafi mai tsawon gabbai, ai dawilul asabi, mai tsawon yatsu, yatsun manzo Allah zara zara ne sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara Ibn al-Anbari, Ibn al-Anbari shi kuma sai ce annahu ruwiya sa'ilul atrafi au sa'inul atraf, ko ruwayan ta kama da sa'ilu billam, ko ruwa ta kama da sa'inu bin nun, don an yi ruwayan wannan duka. Wa qala, yace wa huma bi ma'ana, duk ma'ana ɗaya ne da sa'ilul atrafi da sa'ilul atraf. Tubdalu lamu minan nuni, ana musanya lam a maida ta nu'ara, in sahatu ruwayatu biha, in ruwayan ta inganta da haka. Wa amma ala ruwayatul ukhra, amma wata ruwaya wadda kuma ta zo aka ce sa'iru, sa'iru, a lura da sa'irul atrafi, to nan fa isharatun ila fakhamati jawarihi, Nan ishara ce ga ainihin girman gaban manzon Allah tsira da aminci, kama waqa'at mufassalatan fil hadis, kama yanda ya zo abun rarrabewa a cikin hadisin manzon Allah. Wa rahabur raha, manzon Allah mai yalwar tahin hannu ne, ai wasi'uha, mai yalwar tahin hannu ne. Wakila aka ce a kannabihi an si'atul aba'i wal jud, an ainihin an yi alkunya da wannan ne akan yalwar kyautan manzon Allah da kuma baiwan manzon Allah. To sai a ce wane ainihin rahabur raha ne, mai yalwar tahin hannu ne, kenan wane mai yawan kyauta ne, hannun shi mai yawan badawa ne. To kuma dama an san manzon Allah gila da amincin Allah haka yake. Shi yasa can ma da aka ce manzon Allah rahabur rahati ne, zaka ji malamai na cewa hissan wa ma'ana. Hissan in ya buɗe ido, in ya buɗe hannu za ka ga faɗi gare. Ma'anan kuma in ya baka kyauta mai yawa yake baka. Hissan wa ma'anan kenan. Wa humsanu akhmasain, manzo Allah mai dan fararrun ainihin kwarin kafa ne, inda ake ce ma akhmas. Akhmas nan cikin ƙalƙashin ƙafarka, ai da ko inda za ka ga ya ɗaga haka, shine cikin kwarin ƙafa, shine ake ce ma akhmasu. To shi manzon Allah mai ɗan fararrun kwarin ƙafan ne ma, ai mutajafi akhmasul qadam, manzon Allah mai yawan kwarin kafa ne sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-mawdi'u alladhi la tanaluhu al-ardu min wasl al-qadam. In baka san abin da ake ce ma ainihin akhmasu ba, shine wurin da ƙasa ba ta tabawa a tsakiyan ƙafa. In ka zuba ƙafa ka ƙasa, za ka ga in dai mafi yawan mutane suna da akhmasu, mafi yawan mutane suna da akhmasu, za ka ga da kwai inda ƙasa ba ta tabawa. To shi na manzon Allah tsira da aminci Allah maɗamfari ne sosai sallallahu alaihi wasallam. Wa masihul qadamain, manzo Allah tsira da amincin Allah mai sulbin digadigai ne, ai amla suhuma, manzo Allah tsira da amincin Allah mai sulbin digadigai ne sallallahu alaihi wasallam. Wali hadha qal, dalilin haka ne mai siffanta shi ce yambu anhum alma, da ruwa ya zuba sai ya gushe, da ruwa ya zuba bai zama sai ya gushe, saboda sulbi gare su sallallahu alaihi wasallam, ba su riƙe ruwa. Da kawai da in kai yau mata ruwa sai ka bi ka gurza ka gurza, sannan ita ainihin wata ta san abin da ake, ta ma san abin da ake yi. Dan wata hata in kai yau ruwa ba ta jin ma me ake yi, sai an dirza an dirza a tada wata ƙura ta musamman, sannan a kai ga ita kanta wata, sannan ta san me ake, sannan a bi da ruwa a wanke. To shine wannan. To haka manzon Allah ya ce Allah shi nashi sulbi gare su sallallahu alaihi wasallam, ana zuba ruwa to suna gushewa saboda sulbin kafan manzon Allah. Wa bihi qalu sumiya, dalilin wannan ne hamma malamai ke faɗa suna cewa ake ambaci Almasihu Ibnu Maryam, aka ce ma shi ma Annabi Isa dan Maryam ana ce mashi Almasih saboda shi ma kafan shi sulbi gare ta. Wata mahangai ta Almasihu, in an dibi Almasihu da wannan mahangai, amma in an dibi wata mahangai kuma da ba wannan ba, Almasih bi ma'ana almamsuh, wanda aka shawa da albarka. An gane ko? Shi ko sunan biyu ne, ana cewa Almasihu Ibnu Maryama salawatullahi alaihi wa salamuhu alaihi, an ce Almasihu Dajjalu, shi kuma sai a ce la'anatullahi alaihi. Kaga Almasihu kuma Almasihu. To wannan Almasihu ne maf'uli ne ya zo da awan ainihin awon maf'uli, amma ma'anar shi ainihin awon fa'ilu ne ya zo da awon maf'ul. An gane ko? Fa'ilu masihu, aga azo awan ainihin awon fa'ilu ne, amma ma'anar shi maf'ul mamsuh, wanda aka shafa da albarka. An gane wannan ko? Shi ko dujal, an ce mai Masihu Dajjal, shi kuma wanda aka shahi albarka, ita kuma babu albarkai, shi kuma wannan da kai albarkai. To kaji wannan ma'anar kenan. Kuma an ɗauki shi ko masihu da wannan ma'anar na cewa idan ruwa ya zuba shi ma kawai shi wucewa yake saboda sulɓin kafafuwan shi, to ita ma za ta iya bada ma'ana. Ai lam yakun lahu akhmasu, Ai ainihin baya da ahmasu. In an ce kuma bai da ahmasu, to shikenan ya kasance kuma bai da kwarin kawai kenan gaba ɗaya. To kuma wannan ita ma sifa ce wadda take musamman, wadda kuma wasu na ganin haka kawai manzon Allah take, amma waccan magana ta farko ita ta yi inganci. Wakila aka ce masihu la lahama alaihima, babu nama akan ainihin diddigen shi gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha aidan yukhalifu qawluhu shassunul qadamai. To yan ce kuma masihu babu naman, to ya saba ma da shassunul qadamai. Ba yanzu muka gama mai naman kafafuwa ne, mai naman hannuwa ne. Kaga kenan wannan ya saba ma wannan. Wa taqallu, abinda ke taqallu shine raf'ur rijli, raf'ur rijli, raf'ur rijli ko rajuli, ko rijli ko rajuli. Yawa, to mai irin nawa sai mun gyara. Rijli, ar-rijlu kafa, ar-rajulu mutum. Idan da kwai furuqul lugawi, furuqul lugawi, yanzu in ba a yi ma wurin wasali ba, kana iya karanta shi da ar-rajulu, a gane ko? Ar-rijlu kafa, ar-rajulu mutum, ar-rajalu kuma gautsa, gautsa, rajulu sha'ar ra, ka gani ko? Ra ja lu sha'ar rajalu. Wannan kuma rij, riji, rijilu kafa, wannan kuma riju lu mutum. Ko furuqul lugawi a wurin. Manzo Allah yana daga kawo shine bi quwwatin, da ƙarfi, shine ma'anar yana taqallu, yana daga kafar shi da ƙarfi, sallallahu alaihi wasallam ya aji. Da aka ce yamshi takaffu'an, abin da ke attakaffu'u almailu ila sananil mamsha, mutum ya karkata akan hanyar da yake akai, ma'ana bai komawa na yana taulauniya, ya buga nan ya buga na, a ya ta kai tsaye hanyar da yake, ko tangadi bai yi, shine wannan. Wa qasdihi, da dai tafarkin da yake. Wal haunu, abinda ake ce ma haunu, manzo Allah yamshi haunan arrifqu, manzo Allah na tahiya da sannu sannu. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala ardi haunan, kaga arrifqu kenan. Wal waqaru, kuma da natsuwa, tahiyar da sannu kuma tare da natsuwa. Wa zari'u, da aka ce zari'ul mushya, ay wasi'ul khadwi, manzon Allah mai kwaɗin taƙi ne. Taƙi ɗaya na manzon Allah in yi ɗaya, kai sai ka yi ta ƙuƙuwa sannan ka kamo nashi. Yasa shi yana tahiya a hankali, amma sahabbai gudu suke yi. Shi tahiya yake a hankali, ba sauri yake ba, amma duk wanda ke tare da shi sai haɗa da gudu gudu, sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita kanta ƙasai kamar tana nadewa ne ga manzon Allah, tana ladabi lokacin da yake tahiya. Ai anna mashiyahu kana yarfa'u fihi rijlaihi bi sur'a, yana daga ƙawawan shi ne da gaugawa, wa yamuddu khatwahu, kuma yana daga ainihin takin shi, hilafa mishatil mukhtar, sabanin tahiyar mai takama. Haga mai takama dagwas dagwas yana tahiya kamar bai san tahiyar. Eh, da mutum ya ci ya koshi, yana ganin komai ya kai mai, to bai sauri, ko jiran shi ake zai taho ɗas ɗas yadda ya ga dama, ai sai ya zo sannan ayi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hi ba abin da bai hi ba, ba abin da ke saman shi, amma manzo Allah bai irin wannan tahiyyar ta masu takama. Tahiyyar da yake tahiyyar shi yadda ya saba yi, sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqsidu samtahu, ko manzo Allah na in yana tahiya yana nihin samtahu, tafarkin da yake, shine samt, hanyar da yake. Wa kullu zalika bi rifqin, kuma duka wannan manzo Allah na yin shi ne ta hanyar sauƙi, wa tafabbutin, kuma da tabbata, duna ajlatin, ba gaugawa, bai sauri manzon Allah. Kama kala, kamar yadda dai mai sifanta manzo Allah ce, ka annama yanhabu min sababin, kamar yanda dai ka san mutum na sabkowa daga bisa wani tudu. Kaga in kana sabkowa daga wani tudu zaka yi ƙasa, ai kaga Allah Allah kake, in dai ka ji wa sai ta tabbata sannan ka ɗauke ɗaya. In ka sanya wannan kaji tana rawa, ka ɗago wacce.
To kenan ta tabbata sosai sannan ka dago wannan ko. To haka manzo Allah ke tafiya. Wa qawluhu da ya ce yaftatihu kalama wa yahtimuhu bi ashdaqi, manzo Allah na fara magana shi kuma ya cika magana shi da ashdaqu, gehen bakin sa, ai lisi atifami, saboda manzo Allah bakin shi yalwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wal arabu tatamadahu bi hadha, larabawa suna yaban mutum mai yalwar baki, saboda ko ba komai da kwai tsananin hikima tare da mai yalwar baki, kuma babu kalma, babu wani abin da zai gagare shi ya faɗi ma al'umma, balle a ce wani abu ya zo ya kakare ya kasa faɗin shi. Wata zummu bi sigar fam, Laraba na zargin mutum mai gajeren baki, mai ɗan ƙaramin baki, to bai iya bayyana wasu abubuwa. Wa shaha, abin da ake cewa ashaha can da muka yi karatu, idza gabiba ashaha bi wajhihi ai amala, in manzo Allah ya aka husata Allah ya hushi, to sai ya kawo da kanshi. Wan qabara, sai manzo Allah ya Allah ya takura. Wa habbul gamam, abin da ke habbul gamamu nan albaradu, shine ainihin wannan ruwa wanda ke ɗigowa daga sama. Kai ka ce ainihin a zuwan manzon Allah da yawun manzon Allah, saboda hasken su karkar karkar, kai ka ce ruwan sama ne irin lokacin da yake durowa kamun ya kai ƙasa. Kai ka ce haƙoran manzon Allah saboda hasken su, ka ce ainihin wannan ƙwayar ruwan saman ne lokacin da yake durowa kamun ya kai ƙasa. Wa qawlu da ya ce fa yurdu zalika bil khasati alal ama, yana mai da khasawa akan amawa, ai ja'ala min juz'i nafsihi, ya sanya juz'in kansa, ma yuwassilul khasata ilaihi, wanda ainihin yake sadar da ainihin khasawa zuwa gare shi, fa tuwasilu anhu lil ama, su kuma khasawa sai su ida mai sako ga amawa a lokacin da ba kowa ke shiga wurin manzon Allah ba sai hasa. An ce hasawa sahabban manzon Allah na kusa, wanda wasu ƴan uwan shi ne na jini, wasu salukan shi ne. To irin waɗannan su ne khasawa. Duk halin da ake in manzon Allah na cikin gida, an sun zo za su iya shiga cikin gida. Yanzu sun shiga cikin gida, abin da suka anso na bayani, to idan kana da wani bayani ma kana ga maka ce manzon Allah kana son a ce ayi wa manzon Allah magana akan kaza, ko a tambaye shi hukuncin kaza, ko a yi mai magana akan kaza, to shi zai zuwa ya gaya wa manzo Allah ce Rasulullahi da ko wani mutum ya ce kaza, ya ce kaza, maza ce ka je ka ce mai kaza, ka ce mai kaza, ka ce mai kaza. Aga an yi amfani da khasa khas an biya buƙata am. To shine haka manzo Allah kan yi wannan. Wakila aka ce yaj'alu minhu lil khasati, manzo Allah yancin Allah yaj'alu minhu lil khasa, yana sanya wannan juz'in ga hasawa, summa yabdulaha fi juz'in akhar bil ama. Sannan wani lokaci kuma maimakon khasawan su kuma amawan ma sai a ce wannan lokacin su ma su zo. Wai da kuluna ruwadan, sahabban manzo Allah suna shiga wurin manzo Allah ruwadan, suna mabukata. In an ce ra'idu a lugar larabci, mai neman abin da zai samu, ko kiyo ne ko ruwa ne, shi ake ce ma ra'idu, wanda ya gangara ya ɗebo ya samu. To sahabbai suna zuwa wurin manzo Allah ruwadan, suna masu buƙata, mabukata, ai muhtajina ilaihi wa talibina lima indahu, suna buƙatar abin da ke wurin manzo Allah. Wala yansrifuna illa an zawaqin, ba mai hitowa daga wurin manzo Allah sai ya ɗanɗani wani abu, sai ya ɗanɗana. Kila aka ce zawaqin ɗin nan an ilimin ya ta'allamunahu, ilimin da suke koyo wurin manzo Allah. Duk wanda ya je wurin manzo Allah sai ya tashi da ilimi. Duk wanda ya je dama mabukaci ne shi. Duk wanda ya je wurin manzo Allah yana da buƙata. To in manzon Allah ya zamna, duk maganar da ya karatu shi, duk sahabin da ya to shi zai ba sahabin da bai zo ba labari cewa manzon Allah ya ce kaza. Yasa wasu sahabban ma saboda tsananin kwaɗayin majalisin manzon Allah, ga hidimomi na yau da gobe, to niyaba suke. Kai kana can ƙauyen ku ko kusa da garin ku can nesa da Madina, sai a wakilto mutum ɗaya sai a ce yau ka je wurin manzon Allah, dan kada wani abu ya mamu fauci, ko wata aya ta sauka, ko wata sura ta sauka, ko ai wani bayanin da ba mu da bayani a kai ba mu sani ba. Abin duk da ka je kai kuma ka zo ka tara jama'arka, sai ka ce to yau an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. To gobe kuma kai kuma ka tayi wurin hidima ko kasuwanci ko lambu, gobe kuma sai wani ya ce. Haka suke yi.
Wannan in ya je ba su barin shifting suke yi. Wannan in ya je yau, wannan ya je yau, wannan in ya je wannan ya je, haka suke wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kuma duk wanda ya je wurin manzon Allah zai dawo da ilimi ne. Shine an ilimin ya ta'allamunahu washbihu an yakuna ala zahirihi. A'a, yana yiwa ma abun ma akan zahiri ne. Duk wanda ya shiga wurin manzon Allah, in yunwa yake ji, to bai tasowa sai ya ci abinci. In kishirwa yake ji, bai tasowa sai ya sha. Sai na Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yadda, wannan hadisi nashi mashahuri wanda Imam Bukhari sun rawaita, wanda ya je wurin manzo Allah na da buƙata, da manzo Allah yin Allah ya fahimci Abu Hurairah na cikin buƙata, da aka kawo nono, Abu Hurairah bai sha koshi ba, ba a kira sahabbai suka ci suka koshi ba. Kaga sun shigo wurin manzo Allah suna mi mabukata, amma lokacin da kowa ya hita, ya hita, kowa ya wadatu. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Gidan manzon Allah shine gidan al'umma. Gidan manzon Allah gidan al'umma ne, gidan kowa ne. Duk wanda ya zo wurin manzon Allah ya zo gidansu. Eh, ya zo gidansu. Ba a cewa wane wane, a'a, duk wanda ya zo gidan manzon Allah ya zo gidansu. Eh, ba da ko wani gida da ake cewa gidan al'umma ba. To gidan manzon Allah shi kadai ne gidan al'umma. Dan da ka je can koro ka za a yi, da ka je koro ka za a yi, bai zama na al'umma ba kenan, koro ka za a yi. Yasa ƴan mutane za su sanya mu abu suna su yi gaskiya. Ka sanya suna na gaskiya. In ka ce wannan gidan al'umma ne, to kowa ya zo ya shiga. Amma in wani ya zo an kore shi, to ba na al'umma ba, shi ba al'umma ba, ba cikin al'umma yake ba. To gidan manzo Allah, kai ka taba jin wani ya je an kore shi? Ka taba samun labarin wani mutum ya je an ce tashi? A wani sahabi ma da aka yi hajjatul wada, ya ce shi bai taba ganin mutum irin manzon Allah ba, wanda gashi ya fi kowa da kowa, amma gashi yana tare da kowa a lokacin da yake jiwa, a lokacin da yake dawafi, a lokacin da yake sa'ayi, a lokacin da yake sauran ayyukan aikin haji. Babu wani sahabi da aka ce ma gudu ba da wuri, babu wala alaika alaik, ba a ce ma alaika alaik ba, ba wani aka ce gudu ba da wuri. Ba a yi ma wani sanarwa cewa ga manzon Allah nan wata he kowa ya kauce. A an yi wannan, amma wanda aka yi mawa kahurai, khallu banil kuffar an sabili. Abdullahi ibn Rawaha ya ce ɗiyan kahurai ku ba da hanya ga manzon Allah. A ɗiyan kahurai ya ce, ɗiyan kahurai ya ce, ba dai musulmi ba, musulmi ya ba da hanya ga manzon Allah nan, a sai dai musulmi ka shirya ga manzon Allah nan tahi, ba dai ka ba da hanya ba, ya ina ka ne. Amma in kahuri ne an ce khallu, ba da hanya, ba da hanya, kai banza ne, gudu ga mai mutunci na zo. To haka Abdullahi ibn Rawaha lokacin da manzo Allah ya shiga anin ba fatahu Makkah, haka ya ce khallu banil kufar an sabilihi al-yawma narbukum ala tanzilihi darban yuzilu khama an maqilihi wa yuzhilul halila an khalilihi. Ce ya ku diyan kawure ku ba da hanya, yau in ba ku ba da hanya ba za mu sare ku da takubba akan sauka alqur'ani da izinin manzon Allah. Yace sarar da za ta ainihin ɗauke wuya daga barin dokin wuya, sarar da za ta ruɗa masoyi akan masoyin shi, daga an sare dan wanka kai ka zo faɗa da gudu. To in ba manzon Allah ba, wannan bawan Allah ce bai taɓa ganin mutume ba wanda za a zo ga ya tare da al'umma amma ba a kula mutane in ba manzon Allah ba, a kula kowa in ya zo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ɗabi'ar manzon Allah. Da haka ainihin a washbihu an yakuna ala zahirihi ay fil ghalib wal aksar, mafi yawanci an zo wurin manzo Allah ba ana ci abinci ba, a sha abin sha, ana ci a sha sallallahu alaihi wasallam. Wal atadu, abin da ke atadu al udda, abin da aka yi tattali, wa shay'ul hadir al mu'ad, abin da yake halarce wanda aka tattali shine al atad. Wal mu'azara, abin da ke mu'azara al mu'awana, taimako, taimako shine mu'azara. Shi yasa can Allah ce litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wa qawluhu, zancen malam da yake cewa a cikin hadisi, la yuwattinu al-amakin, manzala bai kama wuri a ce nan wurin manzala ya tashi, ai la yatakizu limusallahu mawdi'an ma'luma, bai riƙon wuri ga sallar shi abin sani a ce nan ne inda manzala ke sallah kullum, ba mai zama wurin masallacin shi, ko ina yana iya zuwa ya sallah. Da haka baka zuwa masallaci ka ce kai nan ne kake sallah.
Bai kamata ba. Amma idan itikafi ka shiga, in ka kama wurin da kake zamne, to bai kuma halitta ga wani ya zo ya ce ka tashi. Haka nan idan ka saba zama kai karatun Alkur'ani ga wuri, ko ka saba zama ka ba da ilimi a wuri, ko ka zamna kai wata riyada ta kwanaki a wuri, ka zamna wuri, wannan ba a cewa dole ka tashi. Ba a tada wani daga wuri. Masallaci ba mai wuri, masallaci kowa wurin shi ne, sai dai illa iyaka wanda ya riga ka to shi ke da wuri, ba kai ke da wuri ba. Wanda ya riga ka in ya zamna shi kenan, kai kuma ka zamna inda ya samu. To manzon Allah yawancin Allah bai koya mamu ainihin kama wurare ba, sallallahu alaihi wasallam, a ce ainihin a zauna. Haka manzon Allah yake, bai riƙon wuri na sallah a cikin masallaci gaba ɗaya. Wa qad warada nahayuhu an hadha mufassiran, manzon Allah yawancin Allah ya zo ma hanin manzon Allah ya zo akan wannan yana mai tafsiri a fi gairi hadha hadisi, wani hadisi wanda ba wannan ba. Wa sabarahu, da aka ce manzon Allah idan ya mu'amala ya haɗu da mutum zai haƙuri da mai buƙata. Sabarahu ai habasa nafsahu ala ma yuridu sahibuhu. Manzon Allah yawancin Allah zai tsaye da kanshi, me kake nihi, me kake so, zai tsaya sauraron ka, bai cewa yana sauri, duk sai ka gama hidin bukatocin ka sannan manzo Allah ya tafi. Wala tubalu fihi al-huram, ba a bayyana abubuwan keta alhurma gaban manzon Allah inda manzon Allah yake. La yuzkarna fihi bisu, ba ambatan ainihin la yuzkarna ainihin fihi, ba ambatan waɗannan abubuwa da ba a so a inda manzon Allah yake bisu, inda mummunan ambato. In dai manzon Allah, majalisin manzon Allah ne, baka jin wasu miyagun abubuwa ana ambatan su, ba a yi. Wala tusna faltatuhu, kuma ba a maimaita barin baki. Idan wani ya barin baki, ba a cewa wani ya ce kaza, a da yayi an san kuskure ya to ba mai ƙara maimaitawa. Ai la yutahaddas biha, ko labarin ma a tada a ce nan wata rana wane ya kaza, ba a yi. Ai lam takun fihi faltatun, ai bari ma ba wai ma a maimaita ba, babu ma barin baki inda manzon Allah yake. Wa in kana min ahadin, in ma an samu wani yayi barin baki daga wani mutum cikin mutane ɗaya, to sitrat, sai a ɓoye, ai kaman ma bai. An gane wannan ko? Ai kaman ma bai ba. Yanzu kamar misali irin abubuwan da ke faruwa, muna zaune da yawa, sai wani sai rihi ya kubce mashi. Galiban kaga muna ɗabi'a ita keta dariya ko a suturta shi, a gwada ba a ma san yayi ba, a kawai da kai a ji kamar ma ba a san yayi ba. An gane wannan ko? An ce wata rana ana tare da manzon Allah, sai aka ji wani wari ya taso. Ta san da an ji warin ai an san me ke faruwa ko? Sai manzon Allah tsira da aminci Allah ya ce, to waye rihi? Aka yi shiru, saboda ai da kunya ka ce kai ne cikin al'umma. Sai Abbas, kanan baban manzo Allah, sai ce, ya Rasulullahi, ko ka ce kowa ya tashi alwala. Sai ce to kowa ya tashi ya sake alwala. Inda kowa ya tashi ya sake alwala, an san wanda ya magana. Sai ai haka ake son yin asiri cikin al'umma, ba ta keta mutum dariya ba har ya kule ya gane ma da shi ake. Duk in mutum ya irin wannan faltatu abubuwa na abin nan, kawai da kai ake yi, ba a maimaitawa ko a gwada ma an ma damu, sai ma a ci gaba da sha'ani kamar ma ba a ji shi ba. Haka ake so. A wayar fiduna, sabon manzon Allah suna taimaka ma juna, ayyu inun wa sakhab. Abin da ke sakhab, manzon Allah ce laysa bi sakhabin, ai akasiru siyahi, mutum mai yawan daga murya a cikin kasuwanni. Qaulu ya ce la yaqbalu sana illa min mukafi'in, baya karɓan yabo sai ga wanda ke mai sakawa. Kila aka ce muqtasidun fi sana'ihi wa madahihi, abin da ke mukafi'u wanda ya takaita wurin yaban da dai yaban shi, mafarko kenan. Wakila aka ce a illa min muslimin, bai karɓar yabo sai daga mutum musulmi. Kahuri bai karɓar yabon kahuri, domin kahuri ai bai san mutumin kirki ba. Wakila aka ce illa min mukafi'in ala yadin sabaqat min annabi sallallahu alaihi wasallam, sai daga mukafi'i. Ba wane ne mukafi'i? A wanda ya samu ainihin wani baiwa sabaqat wata gabata ala yadin, Akan hannun manzon Allah kira da aminci Allah. Manzon Allah ne ya ma kyauta, sai ka ce Allah saka da alkhairi, to manzon Allah sai amshi wannan yaban, saboda ai ya san baiwa ya maka. To shine nan aka dai fassara wannan ainihin baya karɓar yabo sai daga mukafi'i. Ɗaya daga cikin ukun nan kowane aka ɗauka fassarar shi. A yastafizuhu da aka ce yastafizuhu al-ghadab, abinda ke istifzaz, yastakhiffuhu al-ghadab, hushi bai tada hankalin manzon Allah, baya hushi. Abu hushi yazo ya damu ya ma mutum ya ta hayyacin shi saboda hushi, manzon Allah baya haka. Wa fi hadisin akhar fi wasfihi sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisi kuma, manhusul aqif, manzo Allah mai shafaffen diddiga-digai ne, ai qalilu lahmiha, naman diddigen manzon Allah mara yawa ne. Wa ahdabul ashfar, abinda ke ahdabul ashfar, mai yawan gashin gila, ai dawilu sha'arha, mai tsawon gashin gila ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gara'ibu da mushkilatu wanda suka zo a cikin wannan hadisi mai tsawo na sifofin manzon Allah. Yanzu mun gama da ainihin babi na biyu, za mu shiga albabu salisu, babi na uku kenan, fi ma warada min sahihil akhbar, abin da ya zo na hadisi ingantacce, wa mashhuriha, da hadisi wanda ke mashahuri, bi azimi qadrihi inda rabbih, girman kadarin manzon Allah wurin Allah, wa manzilatihi, da matsayin manzon Allah wurin Allah, wa ma khassahu bihi fi darain min karamatihi sallallahu alaihi wasallam, da abin da Allah ya keɓanci manzon Allah duniya da lahira na daga girmamawa da Allah ya mashi. La khilafa, ba ko saɓani, annahu akramul bashar. In dai halittar basharu ne, an ce basharu wai ba mutum ba, amma ka ɗauka mutum ɗin, to ai ba abin da ya kai mutum. In dai ba wanda ya kai mutum daraja, to kuma shi cikin mutanen shine akramul bashar, ya yi kowane mutum daraja. Wasayyidu waladi adama, kuma shine shugaban ɗiyan annabi Adam. Wa afdalun nasi manzilatan inda Allah, kuma shine mafi ɗaukakar daraja a wurin Allah. Wa alahum darajatan, kuma dai shine mafi ɗaukakar kowa ga daraja a wurin Allah. Wa aqrabuhum zulfa, kuma shine mai kusancin kowa ga Allah, yayi kowa kusa da Allah. Wa alam, malai ce ka sani cewa anal ahadisa alwaridata, hadisai masu zuwa, fi haza fi zalika, a cikin wannan, kasiratun jiddan, suna da yawa ƙwarai. Wa qad tasarna minha ala sahiha, mun takaita akan hadisi sahihi, wa muntashirha, da hadisin da zan muntashir, wanda ya yadu. Wa hasarna ma'ani ma warada minha, muka takaita ma'anonin abin da ya zo a cikin wannan hadisai, fi 12 faslan, a cikin fasali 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 12. Alfasal al-awwal, fasalin farko, fi ma warada min zikri makanatihi inda rabbihi azza wa jalla, abin da ya zo wurin ambatan makami da makani na manzon Allah, matsayin manzon Allah wurin Allah, wal istifa'i, da irin zaɓin da Allah ya manzon Allah, wa rif'ati zikri, da ɗaukaka matsayin manzon Allah, ambatan shi, wa tabdili, da irin yadda Allah ya girmama manzon Allah, wa siyadati waladi adama, da shugabanta ɗiyan annabi Adamu gaba ɗaya, wa ma khassahu bihi fid dunya, da abin da Allah ya keɓanci manzon Allah a nan duniya, min mazayar rutabi, daga darajoji, ainihin mazaya, darajoji na arrutab, na darajoji dai, ma'ana matakai matakai na darajoji, wa barakati ismihi at-tayyibi, da albarka sunan manzon Allah wanda yake tsarkakakke sallallahu alaihi wasallam. Abarna ashehu Abu Muhammad Abdullahi ibn Ahmad al-Adalu ya ba mu labari, izna, izini ne, bi lafzi, da lafazin shi. Haddathana Abu al-Hasan al-Farghani ya ba mu labari. Haddathatna Ummul Qasimi bintu Abi Bakar ibn Yaqub an abiha, ta ba mu labari. حدثنا حاتم وهو ابن عقيل عن يحيى وهو ابن إسماعيل عن يحيى الهماني يا بام الأباني. حدثنا قيس عن الأعمش عن أباية ابن ربعي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، دان عباس ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ke gaya masu dan Abbasu, inna Allah ta'ala qasama al-khalqa qismaini, Allah ya raba halittu gida biyu.
Waja'alani min khairihim qisman, sai Allah ya sanya ni ina cikin mahi alherin ɓangare. Ya kasa waɗannan maɗaukaka ne, waɗannan kuma ba su kai wannan ba. To cikin maɗaukakan sai Allah ya sanya ni. Fa zalika qauluhu ta'ala ashabul yamini wa ashabul shimal, ma'abuta dama da ma'abuta hagu. Ai ma'abuta dama su ne Allah ke so ko? Ma'abuta hagu kuma ai kaga yan can ɓangaren ne ko? To manzo Allah ya ce fa ana min ashabil yamin, ina cikin ashabul yamin, kuma wa ana khairu ashabil yamini, kuma ashabul yamini nahi kowa alkhairi. Summa ja'ala alqismaini asalasa, wannan kason guda biyu sai kuma Allah ya ƙara raba shi uku. Faj'alani fi khairiha thuluthan, Allah ya sanya ni ne mai alherin ta ga thuluthi ɓangare ɗaya ne. In an kasa ɗaya, biyu, uku, to kowane ɗaya sulusi ne. To Allah ya sa to sulusin da nike to yayi kowane sulusi zama alkhairi. Wa zalika qawluhu ta'ala wa ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Kaga ba ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama. Kaga cin ashabul maimana yan aljanna, ashabul mash'ama yan wuta. To was-sabiquna as-sabiqun, to ai wannan aka ba a magana wuta da aljanna sunan gurin, ai su sun tsere mu kowa. Ulaikal muqarrabun su ne muqarrabuna a wurin Allah. Manzo ce to fa ana minas sabiqina, in kana nema na ina cikin sabiqina, kuma wa ana khairus sabiqina, in kuma cikin wurin sabiqan waye kowa? Ni ne. Manzo Allah bai ce ai kowa ba, bai ce ai kowa ba nan. Sai ka tsaya jiran wata aya Allah ya ce ai kowa. Ai ba ka tsaya jiran aya ba, ka san wannan hadisi ingantacce ne. Sannan waɗannan jama'a kuma guda uku, Allah ta'ala da hikimarsa sun maji alal aslasa qaba'ila, waɗannan ƙabilun da aka raba, wannan yankin da aka raba gida uku inna ashabul yamini, ashabul shimali, as-sabiquna as-sabiqun. To su ma sai Allah ya sanya su qaba'ila, ƙabiloli ne, ai dukan su mutane ne. Faj'alani min khairiha qabilatan, sai Allah ta'ala sai sanya ni mahi alherin kabila. Wa zalika waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku yanki yanki, muka kuma sanya ku kabila kabila. Yan kana lissahin yanki yanki, ko yan gari ɓangare Afirka, ƙasar yan Turawa, ƙasan Larabawa, ai duk duniya haka take, yanki uku ne kawai. Nan Afirkancin duniya ƙasa baƙaƙen fata, ƙasashen Turawa, ƙasashen Larabawa. To ina ƙasashen Larabawa? Haka sun yi ƙasashen Turawa, sun ƙasashen Afirka ko? To kuma in ka zo ƙasashen Larabawan, to su ma yanki yanki ne. Wani yanki wani ko ina yankin Hijaz. To shi kuma yankin Hijaz ina ya ko ina? Makka. In ma mun ce Madina, Madina. To manzo Allah yawancin Allah dan Makka ne, dan Madina ne. Dan Makka ne, dan Madina ne. In ka so ka ce manzo Allah dan Makka, saboda manzo Allah an haye shi Makka. In ka so ka ce mai dan Madina, saboda ya hijira ya koma Madina. Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sanya ni mahi alherin kabila, kuma kabilan mu, kabilar Quraysh ta yi kowace kabila daraja. Inna akramakum indallahi kuma attaqakum, nan ma magana ce. Mahi girman kurin Allah da yake tsoron Allah. To ka zara takobi duk duniya ka kowa tsoron Allah. To yayi kowa girma wurin shi. Manzon Allah kenan. Inna akramakum indallahi attaqakum. To akramu shine ataqa. In dai akramu ne ataqa, to manzo Allah shine akramu kuma shine ataqa. Da haka fa ana ataqa waladi adama, kaji inna ma ya faɗa. Duk yan Annabi Adamu na yi kowa tsoron Allah. Wa akramuhum ala Allah, kuma na yi kowa girma wurin Allah. Amma kaji manzo Allah ce wala fakhar. Ko sani ba alfahari nake ba, alfahari nake. Mu ko nan da kaji mutum ya ce na yi kowa, to alfahari yake, ƙarya yake, alfahari yake. Da kaji mutum ya buɗe baki ce na yi kowa, to alfahari yake. Amma dai riƙa tambatsa yana cewa mun muku kaza, mun muku kaza, mun muke kaza, kusuwa kusuwa. Bal yanzuru linsanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Kusuwa da kai da Shi manzo Allah ba da irin wannan jinsin aka yi shi ba. Shi nurun ne daga Allah. Shi nurun ne, shi ba wannan layin ya biyo ba. Shi haske ne daga Allah kawai, ba wannan layin ya biyo ba. Amma ka ji ɗan adam yana cewa mun muku kaza, mun muku kaza, mun muku kaza. Kai, ɗan adam mantuwa gare shi. A to ai mantuwa gare, ai inda ɗan adam bai da mantuwa, ai wani abun bai hidin shi. Wallahi bai hidin shi, ɗan adam mantuwa gare shi. Allah shi kyauta. Da haka manzo Allah ya ce summa ja'ala al-qaba'ila buyutan, wannan kabiloli aka sanya su gida gida gida, faj'alani min khairaha baita, sai Allah ya sanya ni gidanmu yayi kowane gida zama alheri. Fa zalika qawluhu ta'ala inna ma yuridillahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhira. In banda gidan manzo Allah, wani gida ne Allah mai kirari? Gidan shi ne wa. Inna ma yuridillahu, Allah yana nihi liyuzhiba ankum rijsa, sai yadda kazanta gare ku, ku ba ku da ƙazanta. Ahlal baiti nan ihtisasi ne, ya ku ahlal baiti, ihtisasi ne nan gurin. Ahlal baiti, ya ku ɗan gidan manzon Allah, kuma wa yudahhirakum, kuma ta dahira. Kaga sai ta akidi ya zo. Wani Abi Salmata an Abi Hurairata qal qalu ya Rasulullahi, waɗannan sahabban manya suke ce manzon Allah, mata wajabat lakan nubuwa ya Rasulullahi, yau shi annabta ta tabbata gare ka, ishe ka zama annabi? Kala, sai manzo Allah ya ce a ta sa annabawa da Allah ta'ala yake aikowa, abun ban mamaki, dukan annabawan da Allah ya aiko sai da suka shekara 40 Allah ya bayyana da annabta su ko, amma banda annabawa guda biyu da Allah kuma ya yi cikin Qur'ani, Annabi Isa da Annabi Yahaya. Allah da ya tiɗi Annabi Yahaya, wa atainahu al-hukma sabiya. To kuma kowa san sabiyu ko, yaro ƙarami. Shi ko Annabi Isa Allah ne ya hidi radda aka haihe shi. Radda aka haihe shi, ya Maryamu ane laki haza, ina kika samu wannan dan? Kuma zai fa asharar ilahi, ya ce nuni ga yaro. Allah suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da wanda ke cikin tsumman goyo kuma ɗan jariri? Da Allah ta'ala sai ce miƙe kai magana. Al'adar jariri ba kwance yake ba. Da Annabi Isa sai ya tashi zamme. Allah ji kan liman, sai ya ce sai ya harɗe. Ya harɗe. Ƙala ya ce ni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan. Kaga tun nan ran nan aka yi shi kuma ce waja'alani nabiyyan. Wannan bai saba mamaki ba. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumta hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Qala ce zalika Isa ibn Maryam qawlul haqq allazi fihi yamtarun. Wannan shine Annabi Isa. Kaga ai shikenan Allah ya ce mun bashi annabta tun yana yadda aka yi shi ko. To shi tsaka ji manzon Allah. Aka ce mata wajaban lakan nubuwa, kala ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. Nan ba abin zaka ci. Yaushe ka zama annabi? Yace Annabi Adamu na tsakanin jiki da ruhi, ni annabin Allah ne. To ina maganan, ina waccan magana da dadda wanda muke ji, an haihe shi a Makka, ya shekara 40 aka aiko mashi annabi, ai mala'ika ko, ya zo ya fara da'awa yana ɗan shekara 40 ko. To kaga wannan nan gurin shi wancan shari'a ne, ta ana maganar shari'a, nan kuma an tsallake wannan, an kai ga wani gulbin da ya wuce hankalinka, tunda an ce lokacin da Annabi Adamu ba a busa mai rai ba, ba a bashi ma rayuwar ba, ga jikin shi kwance, amma manzon Allah annabi ne. Tun wannan lokacin annabta ta tabbata gare shi.
Cikin wannan lokacin, amma da'awa sai da aka shekara dubbai sannan ya zo bayyana ya ce to ni annabin Allah ne. Amma tun wancan lokacin aka ba shi annabci. Wa an Wasilta ibn Asqai qala, ya ce qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il. Allah ya zaɓi annabi Isma'ilu cikin ɗiyan Ibrahim. Wastafa min waladi Isma'ila bani Kinana. Allah ya zaɓi bani Kinana cikin ɗiyan Isma'ilu. Wastafa min bani Kinana ta Quraishan. Ya zaɓi Quraisha daga bani Kinana. Wastafa min Quraishin bani Hashim. Ya zaɓi bani Hashim daga Quraishawa. Wastafani min bani Hashim. Ni kuma ya zaɓe ni daga bani Hashim. Wa min hadisi Anas radiyallahu anhu, hadisin Anas Allah ya kala mishi daman zaki cewa ana akramu waladi Adama ala rabbi wala fakhar. Ni ne mahi girman ɗiyan annabi Adamu wurin Allah, amma ba alfahari nake ba. Wa fi hadisi Ibn Abbas ana akramul awwalin wal akhirin wala fakhar. Ni ne mahi girma mahi darajar dukkan halittun farko da na ƙarshe, amma ba alfahari nake ba. Wa ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata ta ce atani Jibrilu alaihi salam. Manzon Allah yancin Allah radiyallahu anha anhu ta karbo daga manzon Allah, manzon Allah ke ce ma Aisha atani Jibrilu alaihi salamu. Jibrilu ya zo wurin manzon Allah ke ga manzon Allah ya ce ya Muhammadu, qallabtu masharik al-ard wa magharibaha, na yawace mahudar rana da mahaɗar rana, falam ara rajulan afdala min Muhammadin, ban ga mutum da ya kai Muhammadu daraja ba. Walam ara bani abin afdala min bani Hashim, ban ga wani gidan wani mahaifi ba wanda ya kai gidan Banu Hashim zama gida mai daraja, babu. Wa Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas ya ce utiya bil buraqi laita usriya bihi, an zo da buraka daren da aka yi Isra'i da Miraji da manzon Allah jira da amincin Allah, fastasaba alaihi, sai buraka ta yi gardama ga manzon Allah. Fa qala lahu Jibrilu, Jibrilu sai ce ma buraka, bi Muhammadin taf'alu hadha? Ke buraka, manzon Allah kike ma haka? To tsaya ki ji. Fa ma rake baka ahadun, kai buraka babu wani mutum ɗaya da ya taɓa hawan jikinka a karama alallahi wanda ya kowa daraja wurin Allah min wanda ya kai wannan. Ai farfabba a raka buraka ta ji babban al'amari, ya sai ta kece da zuwa kawai da gaya mata mukamin manzon Allah ta kama zuwa. Wani bin Abbas radiyallahu anhu ma, an karbo daga na Abbas Allah ya kara mashi dace, lamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah ta'ala halicci annabi Adam, manzo Allah ke cewa habadani fi sulbihi ila al-ard, sai za a sanyo shi doro bisa doron kasa, kullu habilu min hajami'a ko, to sai Allah ya ɗauko sirrin ruhin manzo Allah sai sanya jikin Adam. Da annabi Adam ya kora, duk wanda ya ɗauko sirrin Adamu alaihi salam, sai a ɗauki sirrin sai a saka jikin shi. In zai wuce, wanda ke ɗauke da wannan sai a sama wannan, in wannan zai wuce a ɗauko sirrin wannan, har sai da aka zo wurin annabi Nuhu ne fi sulbi Nuhin fi safina. Allah sanya ni cikin tsatson annabi Nuhu a ruwa. Annabi Nuhu da ya shuɗe, shi ma duk annabin wanda ke ɗauke da sirrin sai a ɗauki sirrin manzon Allah sai a sanya cikin jikin wannan annabin, har sai da aka zo lokacin Ibrahim alaihi salatu wassalamu, wa qazafa bi finnari fi sulbi Ibrahim. Manzo Allah ya ce Allah ya jefa ni a cikin wannan wutai a cikin tsatson Ibrahimu, ina tare da Ibrahim alaihi salatu cikin wannan wutai. Hasili ma albarkan manzo Allah ce sa ce ba a yi koki kulmus ba, ya ɗauko sirrin manzon Allah shi sa wutai ba ta yi mai komai ba. Da Allah ce qulna ya naru ko kuni bardan wa salama, sirrin manzon Allah ne, yana ɗauke da manzon Allah ne. Sannan manzon Allah ce summa lam yazali yanquluni, Allah bai gushe yana ɗauko ni min aslabil karima, daga tsatso mai girma, ilal arhami tahira, ya zuwa mahaifa tsarkakakka, Kaji duk wanda Allah ta'ala ce ma karim, wanda manzo Allah ya hidi karimu. Karimu, me ma'anar karimu a wurin Allah? Mutum wa mai daraja. Wallahi Allah bai ce mutum kaskantacce karimu, wallahi bai ce mashi. To manzo Allah ya ce tun daga Annabi Ibrahimu ake ɗauko ni daga adibin sayakin hadisin. Hadisin mashahuri ne wannan, kowa ya da shi a duniya. Fil aslabil karima, tsatso mai daraja, kuma ilal arhami ɗahira, ya zuwa mahaifa tsarkakakka, hatta akhrajani baina abawayya, har sai da ya hiddo ni tsakanin mahaifana guda biyu. Wannan aslabul karima da arhamul ɗahira, inda ka taho tun daga farko har sai ka dire ƙarshe, tsatso mai girma ne ya haihi manzon Allah. Mahaifa tsarkakakka ce manzon Allah ya fito a cikinta. Allah na girmama su. Lam yaltaqaya ala sifahin qaddu, ba su taɓa haɗuwa ba akan wani ɓanna tunda ake wayan ma'aikin Allah. Tsarkakakku ne, Allah ya tsare shi kuma ya tsare su. Wa ila hadha ashara al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu bi qawlihi. Da wannan ne Abbasu, Allah ya kara mashi da ɗan Abdul Muttalib, ya ishara da zancen da ya kawo nan, min qabla haqqi fi zilali wa fi mustawda'in, har ya zuwa ƙarshen abin da za mu ji in Allah ya kai mu sati mai zuwa, albarkar manzo Allah. An ce dai lokaci yayi ko? Sai mu tashi min qabla haɗin ifta fi zilali. Dama wannan wurin ba mu taɓa kwana nan ba, taɓa kwana nan ba yau.